Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau zan fara darasi ne akan yadda za ka yi waƙa a cikin FL Studio Mobile ba tare da ka je studio ba. Abu na farko da za ka fara yi idan ka shigo FL Studio Mobile, idan kuma ba ka da shi, ka shiga cikin channel nawa ka duba bidiyo, na yi bidiyo akan yanayin yadda za ka yi downloading ɗinta. Sai ka shiga alamar new ɗin nan. Idan wannan ne farkon zuwanka, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin idan mun ci gaba kai ma ka dinga samun su da zarar mun ɗaura. Sai ka danna audio record, sai ka danna alamar ta nan fuskar. In ka danna zai ɓace. Sai ka danna alamar nan kenan. Bayan ka danna, sai ka danna alamar not now, not new. Bayan ka danna zai kama alamar ka record. Idan ka shiga plus ɗin nan, nan zai baka daman ka ɗauko kiɗa ne, audio clip, ka ɗauko kiɗan da za ka yi amfani da shi. Sai ka shigo my file, sai ka kiɗa ɗin cikin file ɗin audio, za ka ga a can za ta nuna maka FL user file, za ta zo ma da shi. Sai ka taɓa alamar kan gurin domin hasken ga ya dawo. Sai ka taɓa alamar kan plus ɗin nan. Idan ka taɓa, sai ka taɓa alamar kan play ɗin ga. Annabi na, na shiga damuwa, yarda kar na mace ba mu sadu ba. Bayan ka shigo alamar nan, sai ka danna click. Kasancewar na sa earpiece ba zai ɗauka ba. Sai ka shigo nan gurin. Bayan ka yi recording ɗinka, sai ka taɓa alamar nan, zai kawo maka alamar nan. Sai ka taɓa plus ɗin nan. Nan za ka cinki kayan mixing. Zan nuna ma yanda za ka yi mixing, sannan kuma zan nuna ma yanda za ka saita tempo, yanda kiɗanka zai bi tempo da kyau ba tare da ya gwaggwauce ba. Ka biyo ni a shiri